Haka a ciki akwai wanda zan iya rikewa, akwai wanda ke cewa ta yi tambaya cewa tana da miji, ta tambaye shi ta je sallar tarawih ne ko sallar tahajjud, sallah da wacce take ta nafila wadda ake gudanarwa a watan Ramadan, sallar asham ko kuma sallar tahajjud. To wai sai wannan mijin ya hana ta. Shin abin da take tambaya shine za ta fi ta je ta yi sallah ne saboda an ce ai ba a yi wa la ba ta li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, wa ai ba a yi wa abin halitta kamar yadda ya zo a hadisi, ba wa abin halitta biyayya cikin sabon Allah. To abin da na fuskanta ita a fahimta wannan baiwa Allah shine ta ɗauka fita masallaci a matsayin ta na mace wajibi ne akan ta. A'a, ba haka al'amarin yake ba. Yadda al'amarin yake a matsayin ki na mace, ki sani zuwa masallaci akan ki in kin je kina da ladan zuwa masallaci. Kuma sannan su mazaje, Allah maza sallam ya ce idan suka tambaye ku zuwa masallaci kar ku hana su. To amma kuma in an hana ki ba za ki ce ai za ki bijire ba, saboda me? Zuwa masallacin ki nafila ne ko sunna ne, shi kuma yi wa miji biyayya wajibi ne. Kenan kin ga aka samu wajibi da sunna sun haɗu, wanda ake ɗauka wajibi ake ɗauka. Kenan zuwa masallacin ki yana zamantowa yana da lasisi ne idan ya zamanto wanda kike ƙarƙashin shi ya baki umarni. Ke ko ba miji ba, ƙarƙashin iyaye kike ko ƴan uwa, zaki fita ka ce a'a, to haƙuri zaki. Domin wani lokacin ma kamar da ya zo cewa mace ta zauna ta yi sallah a ƙuryar ɗakin ta ya fi mata lada akan ta je masallaci. To amma fa in ta je masallacin ba za a ce ta ko tana da ladan ta na zuwa jam'i da masallaci da ta. To amma a wannan nake jan hankalin ƴan uwa, akwai abubuwan da dama da muke zafafa wa kanmu wanda kuma ƙarshe muke zuwa mu ci karo da abin da ya shafi haƙƙi na addini. Yanzu akwai matar da aka ce misali akan sallar idi mijinta ya ce kar ta fita, in ta fita ma ta fita bakin auren ta kawai ta saba jika ta fita, kuma ƙarshe aka je aka da auren ya lalace. Kun ga nan gurin zuwa idin ta yana da muhimmanci ne ko yana da wannan ne idan ya zamanto mijinta ya bata ne izini. Idan bai bata ba kuma ta haƙura ta yi wa Allah biyayya, domin zaman da za ta yi ta zuwa shi ma biyayya ne wa Allah, domin biyayya wa miji biyayya ne wa Allah. Haza wallahu alam. A taƙaice ta sani cewa zuwa masallacinta yana ɗamfara ne da ni da umarni na mijinta. In mijinta ya bata umarni sai ta je, in bai bata ba kuma sai ta yi addu'a, ta yi abin da ya samu a cikin gida. Kuma sallar ashan ko sallar tahajjud, dan baki je masallaci ba za a ce shikenan ki rasa ta ba, za ki yi a gida daidai gwargwadon abin da Allah ya baki. Misali in sallar tahajjud ce ma, in ke mahaddaciya ce, ke ma ki samu dama da zaki tilawa a cikin gidanki da sauransu. Wallahu a'lam. Daga ciki kuma akwai masu neman addu'o'i, sai kuma akwai wanda ta tambaya cewa dan Allah a taƙaice a musu bayani na abin da ya shafi sallah. Tabbas na san wata ta ce sallah kuma yanzu duk al'amarin sallah ƴan uwa al'amari ne mai girma. Saboda misali duk yadda muke tunanin sallah ta wuce, abin da yasa nace ta wuce ne shi a matsayin mu na musulmai mu'minai mu sani cewa girman sallah a gurin mu girma ne wanda ba shi da abin da yake kwatankwace a ayyukan ibada. Saboda sallah mu sani cewa bayan kalmar shahada ita ce take zuwa abu na biyu. Bayan na abu guje sallah, idan mun je a ranar kiyama mun san cewa za a mana hisabi, farkon abin da za a fara duba ayyukan mu shine sallah. Kamar yadda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ranar kiyama Allah madaukakin sarki aka ɗauko aikin bawa za a duba, sai a ce a duba a ga sallarsa. Idan sallarsa ta cika sai a ce to shikenan ragowar ayyukan ma ba sai an duba. Idan kuma an samu tawaya a sallarsa to kuma an samu matsala, to nan ne za a ce kuma a bincika in yana da nafil fili sai a cike mai, in kuma babu sai a fara bibiyan kwakwafi. Mun san kuma duk wanda za a ce sai an bibiya ɗaya bayan ɗaya sai abin da hali. To wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi girman sallah. Saboda haka ni iyayen da za mu kyautata sallar mu, kuma sallar nan tamu za ta kyautata ne idan mun zama to mun yi ta ta cika sharɗanta, ta cika rukunanta, mun yi ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi sa masa yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda na kuka ina sallah. A taƙaice lokacin da mutum ya zo zai yi sallah ana buƙatar ya zama to yana da cikakken tsarki. Idan ya yi wani abu da ya shafi wanda ya fito daga cikin mafita guda biyu daga jikinsa, to mutum ya tsarkake kansa. Bayan ta hanyar istinja'i ko istijmari. Istinja'i shine tsarki da ruwa, istijmari kuma tsarki da dutse ko ganye ko makamancin haka. To bayan nan mutum ya samu tsarkakakken cikakken tsarki sai ya zo sai ya yi alwala, yasbiqul wudu, ya cika alwalarsa, alwala ta cika sharɗanta, ta cika rukunanta. Misali mutum zai zo kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, zuwa ƙarshe.
Mutum da yi alwala cikakkiyar alwala. Bayan mutum ya yi alwala, abu na biyu shi ne zai fuskanci alƙibla. Alƙibla shi ne zai fuskanci Ka'aba. Mu a nan sau da yawa muka ce aka ce alƙibla kai sai mu ce gabas. Eh, gabas tana zama alƙibla ne saboda mu muna gabas da alƙibla ne. Alƙibla kai tana gabas da mu. Mun gane da shi sa, amma idan ka je wasu guraren su kudu ma suke kalla. Saboda duk wanda yake zuwa Makka ya je ya ga inda Ka'aba take, sai ga tsakiya take. Wasu sun kalli nan, wato haka nan duniya a tsakiyar duniya take. Alƙibla shine duk inda ka je ya zamanto nan ne suke sai ka Ka'aba, nan ne alƙibla. Bayan mutum ya fuskanci alƙibla, abu na biyu da ake so shine zai kabbara harama. Kabbara harama mutum zai ɗaga hannayensa ko dai ya sanya su daidai kafaɗarsa ko ya sanya su daidai mai kunnensa. Sai ya ce Allahu Akbar, ko dai ya faɗa tare da kabbaran ko ya fara faɗan kabbaran ko ya fara daga hannu, yadda ya dai mutum shi kenan. To bayan mutum ya gama da kabbara harama, abu na biyu da zai shine zai dawo da hannunsa ya ɗora akan kirjinsa. Zai ɗora na hagu akan ƙirji, sai ya ɗora mai na dama akan na hagu. Bayan ya yi wannan sai mutum ya fara da du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Addu'ar buɗe sallah nan suna da nau'ika da dama. Daga ciki akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min an-nas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma' was-salj wal barad. Mun gane? Bayan nan ba ta kuma mutum zai yi subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. In baka yi waccan baka yi waccan. Addu'a buɗe sallah kenan. To bayan mutum ya gama da buɗe sallah, abu na biyu shine zai yi a'uziyya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Amma a'uziyya da bismillah ana yin su a sirrance, ko da sallar da za mu yi ana bayyana karatu. Da a'udhu billahi da bismillah ba a bayyana ta ne a zahiri. Zaka faɗa ne a bakinka, ba in nace a zuci ba zaka rufe bakinka ba, a'a zaka sirranta. Zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To abu na gaba shine Fatiha. Karatun Fatiha, idan sallar da nake ana bayyana karatu kamar sallar isha, sallar asuba, sallar magriba, sallar asuba gaba ɗayanta tun da maraka a biyu ce. Sallar magriba da isha a rakawoyin biyun farko su ake bayyana karatu. To bayan nan na karanta Fatiha, na je na kan Fatiha sai in karanta abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani a rakawoyin biyun farko na sallar azahar da la'asar da magriba da isha. To idan na yi a rakawoyin biyun ƙarshe kuma idan masu huɗu ne ko masu uku, su kuma iya Fatiha kaɗai mutum zai karanta. To wannan kenan game da abin da ya shafi karatu. Bayan mutum ya gama karanta abin da ya saukan daga cikin Alƙur'ani, sai ya yi kabbara, sai ya tafi mai ruku'u. Shi ma kabbara nan zai daga hannu sai ce Allahu akbar, sai ya tafi ruku'u. Ya ake yin ruku'u shine mutum zai sunkuyar da bayansa, ya daidaita shi da kansa, ya kama gwiwoyinsa da hannayensa. Zai kama hannunsa, zai sa kama gwiwoyinsa, sannan ya daidaita bayansa da mai kansa. Ba zai ɗago ba ko ba zai duka. Yana mai fuskantar inda zai sanya goshin shi a sujjada. Idan mutum ya yi wannan ya samu cikakkiyar nutsuwa, sai ya ce mai subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mafi karanci sau uku. Idan mutum ya yi wannan sannan ya sani tare da mai nutsuwa, ba a motsi, ba a girgida jiki, mun gane mutum zai zauna ya nutsu ne cif. To sai ya nutsu sannan sai ya karanta wannan tasbihin, bayan ya gama sai ya dago. Idan shi kadai ne ko limami ne zace sami Allahu liman hamida. Mun gane in shi kadai ne ko me limami ne. Idan ya dago ce sami Allahu liman hamida, sai ya ce rabbana wa lakal hamd. Idan kuma mai bin sallah ne ma mu ne shi ya rabbana wa lakal hamd din sai ya ce ko, sai nan mutum sai ya mai da hannunsa kan kirjinsa sai ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Duk da wannan ba wajibi bace, amma mutum yayi fa bai wa ni'ima. Bayan mutum yayi wannan to sai kuma ya tafi mai sujjada. Zai yi kabbara zai ce Allahu akbar, yana bi daga hannunsa sai ya tafi mai sujjada. Abinda ake so mutum zai fara kai gwiwarsa ne ba hannayensa ba. Idan ko mutum akwai larura ko girma ko yanayi ba zai sa iya fara kai gwiwarsa ba, to babu laifi zai iya fara kai hannayensa. Amma in kana kalau ba girma ko ba cuta, gwiwoyin ka ake so su fara mai tafiya ƙasa lokacin sujjada. Idan mutum ya tafi sujjada zai je isaka, ana yin sujjada ne a bisa gabai guda bakwai. Na farko akwai goshi. Goshin mutum sai ya taɓa ƙasa. Saboda haka ƴan uwa idan kin ɗaura ɗan kwali ya zo ya tara nan ko kin sa niƙabi sai kin ɗan janye shi zama to goshin ki ya taɓa ƙasa. Sannan kan hancin mutum ya taɓa mai ƙasa. Bayan hanci ya taɓa ƙasa sannan tafukan hannaye guda biyu da nan da nan, kuma sannan aka sa ana dogare shi ne, ba kwantar da shi ake ba, a kwantar da hannu haka, ana yin haka a miƙar da hannu i zamanto har wani abu zai iya zuwa ya wuce ta tsakankanin hannun mutum in ya ɗaga.
Sannan akwai gwiwoyi, su ma mutum zai sa su a kafa. Sannan bayan 'yan yatsun kafa. Kafa lokacin da mutum yake sallah, mu kula da wannan sosai. Shi ma wannan ana samun matsaloli sosai. Wani sai ka ga kafa shi ita ba ƙasa ba, ita ba a sama. Wani ma karkaɗa ta yake, a'a, ana dire ƙasa kafafuwa ne. 'Yan yatsu a lankwasa su su fuskanci kamar suna kallon alƙibla, mun gane, a coge 'yan yatsun kafa, sannan a sa gwiwoyi, a ɗaga hannaye. To wannan mafi yawancin kurakuran da muka fi kenan wajen hannu, ɗaga hannu sai mu yi haka. Ma sana cewa kada ɗayan ku ya sanya hannunsa kamar yadda kare yake yi idan zai kwanta. Mun gane? Sannan wajen kafan nan shi ma mu kula, 'yan yatsun kafa sai sun taɓa kafa a sujjada. To bayan mutum ya yi wannan ya samu cikakkiyar nutsuwa, to shi ma sai ya ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la sau uku mafi karanci. Mun gane? Idan mutum ya yi yakan iya karawa da addu'a. Yakan iya kara da wato addu'a musamman a cikin sujjada, saboda masalan ya ce idan kuna sujjada ku yawaita addu'a, domin lokacin da bawa yake sujjada ya fi kusanci da Ubangiji, wataƙila a fi amsa masa a wannan gaba. To bayan mutum ya yi sujjada, yanzu abu na biyu da zai shi ne zai ɗago daga sujjada, zai ce mai Allahu Akbar. Idan ya dago akwai zama da ake tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta nawa? Ta biyu. Ya ake yin wannan zaman? Shine ana son mutum zai shimfiɗa kafarsa ta hagu, sai ya coge kafarsa ta dama. In ya shimfiɗa kafarsa ta hagu zai zauna a kanta, kafarsa ta dama kuma sai ya coge ta haka. Mun gane? Ita kuma kafa hagu zai shimfiɗa ta bayan ta haka sai ya zauna a kanta. To haka ake wannan zama na tsakanin sujjada da sujjada. Idan ya yi wannan zaman ba shiru ake yi da baki ba. Mafi ƙarancin mutum ya ce rabbi gifilli, rabbi gifilli. Idan zai ce Allahumma gfirli warhamni wahdini wajburni warzuqni, in mutum zai iya wannan. In ba zai iya ba ce Allahumma gfirli, Allahumma gfirli sau uku tsakanin sujjada da me sujjada. To bayan nan sai mutum ya bi, sai ya koma sujjada ta nawa? Ta biyu. Zai aikata abin da ya aikata a sujjada ta biyu a kamar yadda ya sujjada ta me ta farko. Bayan ya gama kuma sai mutum sai ya yi kabbara sai ya bi. Wannan mutum ya yi cikakkiyar mai raka'a. Haka zai zo raka'a ta biyu. To idan ya yi raka'a ta biyu shi ma idan ya yi sujjada guda biyu, to akwai zaman tahiya. Zaman tahiyan nan ya ake yi? Shi ko mutum zai zamanto kafarsa zai turo kafarsa ta hagu ne, mun gane, sai ya goce sai ya zauna a ƙasa. Mun gane? Sai ya coge kafarsa ta dama, to sai ya zauna a ƙasa. Idan ya zauna mazaunansa suna ƙasa, zai turo kafarsa cikin, ban san ya lokacin ta tun da ba siffanta zan a wannan ba, amma dai almuhim an fahimta. Idan mutum ya yi wannan, to sannan sai ya karanto tahiyya. Tahiyyan nan akwai suna da dama, an samu nau'ika da dama, amma mafi yawancin wacce muka fi shine at-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan iya raka'a, in sallar mai raka'a uku ce ko huɗu, ina gama tahiyya to sai in tashi. Idan kuma raka'a biyu ce kamar sallar asuba kenan, kun ga na gama wannan tahiyya ita ce ta wata ƙarshe, to sai in yi salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatul Ibrahimiyya kenan ko? Idan na yi shi to kuma sai in roki Allah tsari daga azaba guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina roƙon tsarinka daga azabar kabari. Wa min azabi jahannam, ina roƙon tsarka daga azaba ta jahannama. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ina roƙon tsarka daga sharrin abin da yake mai rayayye ko abin da yake matacce, sharrin da rayuwa da mutuwa duka akwai sharrika a ciki. Sannan wa min fitnatil masihid Dajjal, ina roƙon tsarinka daga fitinar almasih kuma da kuma Dajjal. Mutum zai roƙi Allah tsari daga wayannan abubuwan guda huɗu. Duk da wannan fa ita ma ba wajibi bace idan mutum bai yi ba, amma dai ana so mutum ya yi ta a cikin mai sallah. To idan kuma mutum ya gama, shi ma in yana da wasu addu'o'i zai iya yi, domin ya tabbata ita ma gurin tahiya, zaman tahiya mu gida da ake roƙon Allah addu'a. In baka wata addu'a ba kuma daga nan sai mutum ya ce in raka in ya raka abi ne kenan ko, shi ne zai ƙara salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wancan roƙon tsari daga wancan azaba guda huɗu. Idan kuma raka'a ta biyu ce, yana gama tahiyya kawai, da ya gama tahiyyatul lillahi sai ya tashi kawai. In ya tashi ya ci ko raka'o'in sa guda biyu, sai ya zo ya tahiyya ta ƙarshe. Bayan ya gama ya yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya roƙi Allah daga tsarin abubuwa guda huɗu, shine azabar kabari, azabar wuta, Fitinar masihin Dajjal, fitinar rayuwa da ta mutuwa. To sai mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sau biyu, ya fuskanci dama, ya fuskanci mai hagu. In mutum ya wannan, alhamdulillah, ya gama mai sallah. Wannan a taƙaice kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Ke za a yi bayanin bayan.
To shikenan, wannan dai kusan shine. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, abin da muka ji na daidai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya karɓa mana, na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Allah Ubangiji ya amsa addu'o'in mu da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم هدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. وسبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك.
Gashi. Yi mai magana gashi.
Sanar mana.